Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da kuma sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu na musan sufanci da sufaye, wanda mun yi shiri ɗaya, biyu, uku, yau kuma huɗu, yau za mu tafi na biyar. Kuma kamar yadda na faɗa, har yanzu muna kan shimfiɗa ne don a fahimci me sufanci, me sufaye suke nufi, da kuma nan gaba za mu zo mu faɗi irin maganganunsu wanda ba kowa ne yake iya gane su ba saboda sun shiga wani mataki wanda yake na daban. Daga cikin irin abubuwan da ba a ganewa a cikin lamarin sufaye daga irin kalamominsu, da yawa za ka ji wasu daga cikin sufaye suna magana cewa, ya Allah, muna bauta maka ne don isarka, don ka isa kai ka halicce mu. Ba muna bauta maka ba ne don wuta ko don aljanna, domin da wuta da aljanna duka bayinka ne kamar mu. Amma muna bauta maka ne don ka cancanci a bauta maka, ka isa a bauta maka. Wannan ba yana nufin sufaye da suke irin wannan magana ba sa son aljanna ba ne ko kuma ba sa tsoron wuta ba ne. A'a, ba sa bauta wa Allah don aljanna sai don zatinsa, don girmansa. Ba sa bauta wa Allah don tsoron wuta sai don zatin Allah, don girmansa. Amma suna roƙon Allah, ka tsare mu daga wuta, Allah ka azurta mu da aljanna. Za mu ga Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin addu'o'in da ya fitar ake yi duk bayan karanta wazifa: Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amali, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amali. Haka dukkanin sufaye zaka ga suna roƙon Allah aljanna, suna roƙon su tsari da wuta. Amma wannan abin da ake faɗa, wasu sai su ringa juya masa fassara. Amma in na ba da misali kowa zai gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban sufaye, domin shine shugaban gyaran zuciya, shi ya gyara wa sahabbai zuciya, ya gyara wa kowa da kowa ma ila kiyamata, kuma shi ke gyara wa kowa zuciya, domin ta hanyar da ya bayar ne ake iya samun gyaruwar zuciya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzo Allah sallama lokacin da yake ibada yana tsayuwar dare, ya daɗe a tsaye har ƙafafuwansa suna kumbura saboda yawan tsayuwa. Aka ce wata ran sai ta laluba, sai ta jiyo shi a tsaye yana ta ganawa da Allah, yana munajati, yana karanta Qur'ani, yana roƙon Allah rahama, yana neman tsarin Allah daga azaba, yana nema wa al'ummarsa. Wata ran sai ta tausaya wa manzon Allah, ta ce, ya Rasulallah, me yasa kake kallafawa kanka irin wannan, kana wahala har ƙafafuwanka suna kumbura? Wa qad ghafara Allahu laka min dhanbika ma taqaddama ma ta'akhkhara. Bayan Allah ya riga ya ce ya gafarta maka zunubanka wanda kai da wanda zaka yi, da zaka yi ma an yafi, balle ba za ka yi ya Rasulullah. Me manzon Allah ya ce? Ya ce, ya Aisha, afala akuna abdan shakuran? Shin idan Allah ya gafarta min, ya bani aljanna, ya yafe min komai nawa, ai ya kamata in zama bawa mai godiya. Me yake nuna maka a nan? Manzo Allah sallama ba yana addu'a, ba yana ibada ba ne dan shiga aljanna, ya same ta. Ba yana ibada ba ne dan ka a sa shi a wuta. Kowa ya san dama wannan maƙiya annabi su ake sawa a wuta. Amma sai ce ina gode wa Allah ne, shi sa nake ta yin ibada, nake ta yin ibada. Sufaye suka ɗauki wannan layi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To darasin mu na yau, abin da nake so in ji hankalin mu shine ya mutum zai gane in yana zikiri, yana salati, yana wazifa, yana istighfar, yana haila, yana yawan karanta alqur'ani, ya zai ya gane kuma zuciya tana samun haske, tana samun ƙaruwa. Na farko, mutum zai ringa samun ƙaruwa ta imani. Ƙaruwar imani, mutum zai ji yana samun nishaɗantuwa a lokacin da yake ibada. Sannan mutum zai ji yana jin daɗi lokacin da yake yin ibada. Idan lokacin sallah ya zai ta cikin nishaɗi, baya kasala, domin kasala wajen ibada siffa ce ta munafikai. Wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Su ba sa yi ma sai in sun ga mutane, suna yi don mutane su gani ne. Sannan wala yadhkuruna Allah illa qalila, su munafikai ba sa zikiri sai ɗan kaɗan.
Shi ma ɗan kaɗan ɗin don mutane su gani, kamar an gama sallah su ɗan yi tasbihi ɗan kaɗan, a dan ka a ce ba su yi ba. Amma muminai su zikiri suke kowane lokaci. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa idan ban manta ba, akwai hadisi a mawqufi wanda yake cewa muna gane an taso daga sallah ne lokacin manzon Allah idan muka jiyo zikirin sahabbai. Ashe sahabbai zakirai ne, da an tashi daga sallah kowa zai tafi gida sai ka ji an kama zikiri. To kuma nan zikirin ashe ba a hankali suke ba, da ƙarfi suke yi kenan. Shi yasa siffa ce ta sahabbai yawan zikirin Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaitar hatta muminai idan an haɗu da abokan gaba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ai ta zikiri. To da haka alamar da zaka gane zuciyarka tana gyaruwa, ka ji kana samun nishaɗi lokacin ibada, baka samun kasala, kana jin daɗin abu. Alama ta biyu ta alamun zikirin da kake yana samun shiga zuciyarka, yana wanke maka zuciyarka, shine zaka ji da yabo da zagi sun zama duk ɗaya a wajenka. In an yabe ka zaka ji baka jin komai, kawai sai dai ka ji abin da mutane sun yi, Allah saka mana alkhairi. In an zage ka sai ka ji baka jin komai. To wannan alama ce ta cewa zuciyarka tana wankuwa, tana nufin Allah. Domin wanda zuciyar shi take ba ta da kyau, to shi kullum so yake a yabe shi, kullum ƙoƙari yake a yabe shi, a yabe shi, a yabe shi. Duk wanda zuciyar shi ta wanku, to kullum yaban Allah da yardar Allah da yardar bayan Allah da haka su yake nema. Allahumma inni as'aluka ridaka wa rida nabika wa ridal ashyaki wa ridal walidaini. Ya zama yaban da kake so na Allah da na manzon Allah da na shehunanka da suka ɗora ka akan tarbiyya ta zikiri, malamanka kenan da kuma iyayenka, su kake neman yardar su. Amma ban da wannan, kowa da mai zagi da mai yabo sai ka ji ɗaya ne. Alama ta gaba, za ka ji da ɗaukaka da rashin ɗaukaka duk ɗaya ne. Ko ka ɗaukaka a san ka ko ka a san ka baka damu ba. In an san ka Allah ne ƙaddaro, shikenan fa ni'ima. In ba wanda ya san ka shikenan shi ma fa ni'ima. Amma ba ka ƙoƙarin kai dole sai ka yi wani abu da an san ka, sai ka yi trending, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Wannan duka alamomi ne na tsarkake zuciya. Alamar tsarkake zuciya yana daga ciki shine ka ji dukkanin waɗanda Allah yake so ka ji kana son su. Duk wanda Allah baya so ka ji ba sa son su, ba ka son su. Alama ta gaba, ka ji shauƙinka da manzon Allah yana ƙaruwa, shauƙinka da annabi yana ƙaruwa. Har ma wani lokacin idan ka tuna mutuwa sai ka ji baka damuwa da mutuwar, saboda mutuwar za ta sada ka da manzon Allah. Kowa ya san kissar Sayyidina Bilalu, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da ya zo Fati, matarsa ta zo tana ya baƙin ciki, yau Bilal zai bar duniya, ko kuma yarsa aka ce ya karbata ya baƙin cikin mahaifina. Sai ce bal yana cikin magagin mutuwa, ya watsake, ya ce bari kake sake faɗa haka, ki ce ya farhata, ya farin ciki na, ni mahaifinki. Ya ce yau zan haɗu da manzon Allah, masoyi zai haɗu da masoyinsa. To alama ta ƙaruwar imaninka da wanke zuciyarka, ka ji kana shauƙin manzon Allah. Rashin jin shauƙin manzon Allah a zuciyarka alama ce cewa zuciyarka akwai datti, akwai matsala. Sannan alama ta gaba, za ka ji zuciyarka ta wanku, ba ka jin haushin bayin Allah. Kowane bawan Allah san shi kake, ƙaunar shi kake, neman sa kake da alkhairi. Daga cikin alamomin zuciya tana wankuwa shine ka ji zuciyarka a wanke take, ba ka yi wa kowa mummunan zato. Da kafiri da mumini sai ka ji kowanne kana mashi kyakkyawan zato. Shi mumini in ka ga wani abu ko da kuskure ne, ƙoƙari kake ka ba shi mafita. Shi kuma kafiri kullum ƙoƙari kake za ka yi kyakkyawar ɗabi'a ka jawo shi shigo musulunci. Zuciyarka tas take, ba wani abu da yake damun ka na hassada ko na gilli. To duka yana daga cikin alamomi na cewa in kana zikiri, to wannan zikirin yana shiga zuciyarka kuma yana wanke zuciyarka. Idan mutum ya kai wannan matsayi, zuciyar shi ta wanku, ba hassada, ba son girma, ba gilli, ba yi da mutane, ba ka jin haushin kowa, ba ka ƙwafa, ba ka cutar kowa, kullum ka ji ka ba ka son ka cuci wani, kai gara a cuce ka. Malamai suna faɗa akwai abubuwa guda uku wanda ba su da daɗi, amma da a yi maka da a ce kai kai, gara a ce kai aka yi wa. Na farko aka ce shine zalunci. Zalunci ba shi da daɗi, amma da a ce kai ne azzalimi, gara a ce kai aka zalunta, amma zalunci ba shi da daɗi. Na biyu sata. Sata ba ta da daɗi, tana da ciwo, amma da a ce kai ne kai sata aka kama ka, to gara a ce kai aka yi wa sata ka kama ɓarawon.
Ko kuma ka yafe mishi. To duka ɗan adam idan ya zama zuciyar tana wankuwa, tana gyaruwa, to sai ya ji zuciyar shi tas take, baya jin wani gilli, yana yi kowa fatan alkhairi, baka jin wane bai isa ba ko wane bai kai ba. Amma a nan sai mu tambayi kanmu, akwai waɗanda su kuma suna yin zikirin, suna karanta Ƙur'ani da yawa, wasu ma sun haddace, sun yi kaza, kullum zikiri suke. Kuma gashi an ce zikiri na wanke zuciya, hadisi ya tabbata daga manzo Allah, inna likulli shay'in saqala wa saqatul qulub zikrillah. Amma su kuma gashi suna karanta Qur'ani kullum, wasu ma sun haddace, wasu ma zakirai ne, amma suna saɓan Allah, wasu ma suna shaye-shaye, wasu na zinace-zinace. To yaya haka? Zuciyar ba ta wankuwa da zikirin ne? Shi kuma manzo Allah sadiqul masduq, inda ya faɗi magana an gama. To malamai masana muhaqqiqai mudaƙiƙai suka ce akwai dalilai da suke sawa mutum ya zama yana yin zikirin amma zuciyar ba ta wankuwa, ba ta tsarkakuwa, ba ta hana shi wannan abubuwan da yake. Kamar sallah ce. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munkari. Amma me yasa waɗansu suna zikirin, suna sallar, amma kuma baya wankuwa? Hadisi ya tabbata daga manzo Allah, man la tanhahu salatuhu anil fahsha'i fala salata lahu. Duk wanda yake sallah amma sallarsa ba ta hana shi aikata alfasha, to ba shi da sallah. Kawai duk dungurawa yake. Kila a sallar abubuwan da ake buƙata na ɗumani, na nutsuwa, na khushu'i, na abubuwan da suke sa sallar ta karɓu, kila baya cika wannan ka'idar. Kamar yadda na faɗa, shi malamin fiƙihu zai gaya maka yanda sallarka za ta inganta ne. Shi kuma sufi zai koya maka yanda sallarka za ta karɓu ne. Shi yasa in ka karanta Ahalari, ka karanta Izziya da sauran, duk in aka yi ma bayanin sallah za a ce sahat salatuka, in kai kaza sallarka ta inganta. Amma ba za a ce maka qubilat salatuka, an karɓi sallarka ba, a'a. Wannan sufi shi yake ɗora ka akan ya za ka yi sallarka ta karɓu, kai sallah ba kowa a cikin zuciyarka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka me yake kawo hakan? Na farko malamai suka ce a cikin zuciya wadda ita ce ake wanke ta, nafsin nan naka, to akwai wasu tsirrai guda biyu. Tsirran nan guda biyu nabata ne kenan. Ɗaya tsiran idan kana cin halak, kamar kana ba shi ruwa ne, zai ringa girma, yana girma, yana girma, sai ya cika zuciyarka, sai haske ya cika zuciyarka, sai ƙofofin alkhairi su buɗe a cikin zuciyarka. Ɗaya kuma tsiran idan kana cin haram zai ringa girma, yana girma, yana girma, to shi ma sai ya cika zuciyarka. In ya cika zuciyarka sai ya toshe duk ƙofofin da alkhairi za su shigo, sai ya cika zuciyarka da duhu. To malamai suka ce idan kana ta'ammali da cin haramun, kullum haram kake ci, to kai ta zikiri, kai ta zikiri, to wannan abin ya riga ya cika zuciyar da duhu, ya toshe ƙofofin da haske zai shiga, to zikirin ba zai samu inda zai shiga ya gyara zuciya ya wanke ta ba. Amma idan ya zama halali kake ci fa, kullum Allahumma aghni bi halalika an harami wa aghni fadlika amman siwaka, wannan addu'a manzo Allah ce. To wannan zuciyar sai ta ringa tsarkaka, tana wankuwa, sai ya zama wato ƙofofin haske sun buɗe a zuciya za su ringa shigowa. To da haka sai malamai muhaqqiƙai mudaƙiƙai za ka ga suke cewa ba abin da ya kai idan mutum yana neman yardar Allah irin ya tsarkake hanyar neman abincinsa. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallama abin da ya wa sahabbai tarbiyya kenan, dukkanin bayan Allah abin da suke tarbiyya kenan. Ba a damu da sai an ci mai daɗi ba, a'a, me ake nema? Halali. An taɓa ba da kissar wani almajirin shi Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda. Aka ce shi Usman ya ci abinci ya rage, sai ya ce a kira wani ya zo ya ci, ko kuma a'a ya ci abinci ya rage ne, sai wani almajirin sa ya shigo zai ci sauran malam. Yana so zai je ya ci shinkafa kaza ƙila ya ji abu mai daɗi. Aka ce da ya loma ɗaya sai ya kasa ci saboda abinci ne mara daɗi, wanda kamar yanzu a ce tafashi kaɗa da mata suke cewa kuka kawai a sa a kaɗa. Saboda me? Su abin da suke nema kawai suna ci ne domin su rayu. Shi kuma munafiki yana ci ne, a'a, su suna cin abinci ne don su rayu kawai. Shi kuma munafiki da kafiri su kuma suna rayuwa ne don su ci. Shi yasa kullum munafiki da kafiri da wanda zuciyar shi bata wanku ba, kullum burinsa shi dai me zai ci mai kyau, me zai ci ya ji daɗi, me zai sa ya ji daɗi, shine hadafinsa. Shi kuma mai neman gyaran zuciya da yardar Allah, shi kuma kullum burinsa shine yana ci ne kawai don ya rayu, domin ya san in bai ci ba zai iya mutuwa. Na haka to bari ya ci kawai don dai ya rayu. Saboda haka wannan abu guda biyu da na faɗa na ƙarshe masu muhimmanci ne matuƙa da gaske ga duk wanda yake kan hanya ta neman yardar Allah, hanyar neman gyaran zuciya. To.
In dai yana son ya ga ya samu tarki, ya samu ci gaba a hadara, to sai ya kiyaye abin da yake ci da abin da yake sha, domin ta nan ne ake samun wato nasarar da ake nema, ta nan ne kuma ake rasa nasarar da ake nema. Muna fata a lokaci na gaba kuma za mu ɗora akan wani abu insha Allah.